Duk inda Ahlus sunna suke, waɗanda suke bin Qur'ani da sunnan manzon Allah, zaka sa mutane masu tabbatuwa. Ka lura, duk inda ka samu wani salafi, ka samu wani malami Ahlus sunna salafi, in ka ji karatun shi a nan wajen, idan ka je ka same shi wata ran a wajen, ka samu wani malamin da ba shi ba, in dai wannan aƙida ce, za ka samu mene? Abu ɗaya suke faɗa, akan abu ɗaya suke duk inda kake wa a duniya. Amma duk wanda ke da wata aƙida ba irin ta salaf ba, sai ka samu a waje ɗaya suna da ruɗani, su isu suna ruɗani. Ku ɗauki matsalar Boko Haram ta faru a Najeriya. Me ya faru? A gaba ɗaya ba je ko'ina ba. Wannan sun ce Ahlus sunna, wannan sun ce jihadi, wannan sun ce ISIS, wannan sun ce duk gaba ɗaya sun ruɗe, ko ba haka ba? To haka aƙidin suke. Duk sanda aka kiro ta aƙida, haka take. Haka wannan 'yan madakhila masu cin mutuncin malaman sunna, malaman musulmai, su Malam Jafar, su Malam Albani, sun fara, amma me ya faru ƙarshen su? Suna nan sun kakasu gida gida su ɗin ma. Wannan ya yarda da kaza, wannan bai da kaza ba. Wannan ce da wannan mumayyi, wannan ce da wannan kawariji, wannan ce wannan kaza. Haka suna ta jifan kansu. Wannan ce sa'afika, suna nan suna jifan kansu da sunaye kala kala. Ina fatan fahimta. Da haka ba su samu ra'ayi guda ɗaya ba. Sunna, alƙur'ani da sunna ala fahmi salafus salih, to su ne aljibalu jibalu, su ne duwatsun da ba sa girgiza. Amma wala duk wanda ya kauce wani abin sai ya girgiza. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah dai sa mu dace.